Tana yawo dama da hagu, dama da hagu, wa hiya la tatlubu illa akhaha, ba ta neman kowa sai dan uwanta. Wa hiya la tara lahu atharan, bata ga alamar sa ba, wala waqafan lahu, sai ta zo alal muslimina, ta fuskanci musulmi, waja'alat tas'aluhum rajulan rajulan an akhiha, tana tambayar su mutum bayan mutum, namiji bayan namiji, wai ina dan uwanta. Falam tara minal muslimina man yukhbiruha annahu nazarahu aw ra'ahu asiran aw qatilan. Daga cikin musulmi bata ga wanda ya bata labarin ba cewa ya gan shi, ko dai an kama shi ko kuma an kashe shi. Falamma ya isat minhu, yayin da ta ɗebe rai da gare shi, bakat buka'an shadidan, sai ta fashe da kuka, kuma kukan mai tsanani. Waje alat taqulu, ta ci gaba da cewa yabna ummi laita shi'ri fi ayyil baida'a tarafuka, ya kai dan uwana, kai cona da ina da sanin a wace sahara sun ka jefa ka, a wace sahara Rumawa sun ka jefa ka bayan sun kashe ka. An bi ayyi sinanin ta'anuka, ina ma da na san da waɗan kibau suka soke ka. An bil husami qataluka, shin ko sun sa kan sakali ne suka kashe ka, takobi kenan. Ya akhi, ya kai dan uwana, ukhtuka lakal fida'u, ƴan uwarka fansa ce gare ka, in dai zan ganka to ko zan kashe raina zan kashe. Law annani araka an kiduka min aidil a'da, inda zan ganka sai na tsamo ka daga hannun mayaka. Laita shiri, kai cona, atura za a ganka, ala araka ba'daha, in ma ni ganka ko da ban koma ganin ka ba bayan wannan ganin, abadan har abada. Jama'a, akwai soyayya tsakanin su ko babu? Irin wannan soyayya yanzu mun rasa ta tsakanin ƴan uwa, wa da ƙane, sai ka iske ana gaba. Shekaran jiya wani ka bani labari ce da kotu yake. Ni ce me kai ka kotu? Yace shari'a ce tsakanin shi da wata. Ni ce wace ce? Yace wallahi wata ce yassa uwarsu ɗai ubansu ɗaya, amma sun je suna shari'a kan gona, uwa ɗai uba ɗai. Yanzu irin wannan ko irin waccan za ta iya kashe kanta don ɗan uwanta misali, in ma kisan kan don ɗan uwa ya halatta. Allah ya sauwaƙe. Su waɗannan addini ne gabansu, mu ko menene gabanmu? Taka ka faɗe ta ko? Faqad tarakta yabna ummi, ya kai ɗan uwata, ka bar fil qalbi, fi qalbi ukhtika, a zuciyar ƴan uwarka, jamratan la yuhmad ko la yahmilu lahibuha, ka bar wani garwashi a zuciyar ƴan uwarka wadda belatta ba ta bicewa, wala yutfawkum, ba a kashe ta. Laita sheri, kai cona, lahikta bi abikal maqtul bayna yaday nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ina ma da an kashe ka, ka haɗu da babanka da aka kashe gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa alaika minni salam ila yawmin liqa, ga gaisuwa ta ta sallama zuwa gare ka har ranar da za mu haɗu. Dan Allah, wannan magana ba ta sa kuka? Ko namiji yake wannan magana ba za ka zubar da hawaye ba? Kala ya ce fa bakan nas, sai mutane suka fashe da kuka. Kasan wani bai da jimirin kuka ko? Fa bakan nas. Ɗazu nake ziyara wani babanmu da bai da lahiya. To ɗayan shi ko bai da lahiya, duk sun daɗe kwanci sama da shekara bakwai bakwai kila suna kwance ba su da lahiya. To ɗayan Allah ya mai rasuwa yau. To mun dawo da jana'izar, sai ni ce bari in biya in ga ɗayan. To cikin maganar da muka yi sai ce shekaran jiya kira shi suka yi magana ta waya. Sai shi wanda ya rasu, don duk abokai ne da mahaifa haka, duk abokai ne. Shi wanda ya rasu sai yake ce ma shi wannan da yake bani labari, sai yake ce min, "Alhaji, ni na hika dama dama, tunda ni ina tashi in shiga gida in fito, saboda duk tsawon shekaru suna gida kwanci ko ba su fitowa." To shi wanda fi dama daman shi Allah ya ɗauka. To yana min wannan maganar, yana ɗauko tarihin tsoyi, kawai sai ya fashe da kuka. Ni ma ni gami zan yi kukan, sai na bar wurin. Wallahi akwai tausayi. Allah ya ba su lahiya, inda suka rasu Allah ya gafarta musu. To da ta ƙare wannan magana, tana bege ko tana nuna alhini rasa'i dangane da ɗan uwanta don azatanta ya mutu. Fa bakan sai mutane sun ka kwashe da kuka, min qauliha, saboda maganarta. Wa baka Khalidun. Ka san waye Khalid? Abin da ke sa Khalidu kuka wallahi ba ƙarami ba ne, jarumi ne na ƙwarai, kira Allah.
Sai kwashi da kuka. Wa hamma an yu'awada bil hamla, yayi nufin zai sake koma kai hari. Id nazara ila kardus min ar-rum, yana haka sai ga taron sojojin Rumawa kuma kan kharaja min maimanatil uqban, sun fito daga daman wani duci. Fata haban nasu li harbihim, nan take sai sojojin Khalid suka yi tattali domin mi su yaƙe su. Ga waɗancan, wannan wata ƴar guntuwar bataliya ce ta fito musu. Wata qaddama Khalidun, Khalid ya ci gaba, wa hauluhu abtalul muslimin, tare da shi, kewaye da shi akwai gwarajen musulmi suka tafi. Falamma qarabu min alqaumi, da suka yi kusa da waɗannan mutane, ramauri mahuhum, sai waɗannan mutane amin aidihim wasuyufu, sai waɗannan mutane suka jefa kibansu da takubbansu, wa tarajjalu, suka taho ƙasa, wanadu bil amani. Ba jiwa su suka yi, jiwa suka yi da kibansu, ma'ana suka yadda kibansu ko da takubbansu, wa tarajjalu, sai suka zo ƙasa. Kenan me suke nuhi? Ayi silhu. Shine malam yake cewa wana bil aman, suka ce mu zo mu kulle yarjejeniya ta amana tsakaninmu da ku. To kaga an fara samun nasara kenan. Faqala Khalidun, sai Khalid ya ce aqbalu ama ko amanahum wa atuni bihim, ku karbo amanarsu. Haka ne ko? Awawa, ku karbo amanarsu sannan ku zo min da su. Fa atau ilaihi, sai suka zo wajen Khalid. Fa qala Khalid: man antum? Khalid ya ce ko waye, su waye ku? Fa qalu, suka ce nahnu min jundir rajuli Wardan, mu sojojin wannan mutumin ne da ake kira Wardan. Wa maqamana bi Himsin, garin mu Hims na muke zaune. Wa qad tahaqqaqa indana annahu ma yuti'ukum, labari ko gani na ga ido, aiki na gani da ido ya tabbatar muna wala bai yi muku, wala yastati'u harbakum, bai iya yakar ku. Fatuna al-aman, ku ba mu amana. Waja'aluna min jumlati man salahatuhum min sa'il al-mudun, mu abin da muke so ku samu a taron waɗanda kun ka kulla sulhu da su daga sauran garuruka, hatta nu'adda aw nu'addi lakumul mala, dukiyar da ake baku ta jizya mu ɗauka mu baku, alladhi aradtum fi kulli sana, wanda kuke son a bayar a kowace shekara. Fa kullu man hifz man fi himsni yarda bi qawlina, kuma kar ku ɗauka muna yi ne a madadin kanmu, duk wanda a cikin garin Hims ya yarda da wannan magana tamu. Fa qala Khalidun, Khalid ya ce idza wasaltu ila biladikum yakunu sulh, da mu da ku ba za mu yi sulhu ba sai in kun je garin ku. Akwai hikima ko babu? Me hikimar? Yan garin gaba ɗaya mu tabbatar haka ne ko ba haka ba ne. Sannan yana yiwa wannan dirarun da aka kama yana cikin garin Hims, ko ba haka ba? Sai su karɓo abinsu. Da haka dole sai in kana jagoran al'umma sai ka zamanto kana da wayuwa, kana da basira. Yace idza wasaltu ila biladikum, inni isa garinku, yakunu sulh, to nan ne za a yi sulhu insha Allah, in Allah ya so. In kana lakum fihi arabun, in kuna da buƙata dangane da wannan sulhu. Walakin nanu haula, sai dai mu a nan, la nusalihukum, ba za mu yi sulhu da ku ba, walakin kunu ma'ana ila in yaqdi Allahu ma huwa qadin, amma in ba za ku je da mu garin ku ba, ku tsaya nan Allah ya hukunta abin da zai hukunta. Thumma inna Khalidan qala lahum, sai Khalid ya ce musu hal indakum ilmun an sahibina alladhi, ko kuna da labari dangane da mutumin mu alladhi wanda qatalamna sahibikum, ya kashe dan mai gidanku Wardan? Qalu, suka ce la'allahu aril jasdi, mai yiwa wannan mutumin ne tubabbe wanda baya da tufafi. Ka san shi Balarabe bai damu da sa tufafi ba, an gane, gidan ƙwarai ba damuwar shi ba ne, shi dai fasahan magana, iya zance da kiyaye mutunci, shi abin da ya damai. An bayyanta ku yawa, mu ko ga kwalliya ga ƙarya. Sai ce la'allahu aril jasdi alladhi qatala minna maqtalatan azima, mai yiwa wannan tubabben mutum ne da ya kashe mana mutane masu yawa. Wa faja'a sahibana, ya auka ma mutumin mu, fi waladihi, mai gidanmu, dangane da ɗansa. Qala Khalidun anhu as'alukum anhu sa'altukum, Khalid ya ce ƙwarai shi nake tambayar ku. Qalu, suka ce ba'athahu Wardan, ai shugaban mu Wardan ya aika shi, indana asiran, a wurin mu cikin garin Hims, yana Kamammen yaƙi, ala bagal, an ɗora shi akan alfadari aka je da shi can. Kenan wato buƙata ta fara yawa. Wa wakkala bihi mi'ata farisin, kuma ya wakilta wato ƙwararru mahayan dawakai mutum 100 su je su tsare shi. Wa anqadhuhu ko wa anqadhahu ila Hims, suka tsamar da shi suka je da shi zuwa ga Hims, li yursiluhu ila al-malik, wato suka aika shi zuwa ga babban basarakin mu, wa yukhbiruhu, kuma su bashi labari bima fa'ala, da abin da ya aikata. Qala, ya ce fa fariya Khalidun bi qawlihim, Khalid ya ji daɗin magana su, saboda mi? An tabbatar da Diraru yana rayu. Thumma da'a bi Rafi ibn Umaira Abba'i, ya kira sahabin manzon Allah Rafi'u dan Umaira Abba'i, wa qala, ya ce ya Rafi, ma a'lamu ahadan, Rafi, ban san wani ba, akhbara minka bil masalik, wanda ya fi ka sanin hanyoyin yankin nan, wa anta alladhi qata'ta binal mafaza, kai ne ka zamo wato dalilin yankewanmu wannan ga wannan wato mai sunanta sahara, min ardi samawa, wadda take ƙasar Samawa. Ardi Samawa sunan gari ne. Wa qashtal ibla, kasara umma sun kaji kishirwa, wa auratta halma, kuma ka kaita inda za ta sha ruwa, wa auratta na arika, kaje da mu wurin da raƙumman mu za su ci abinci, wa ma waqaha jayshun, ba taɓa samun wasu sojoji sun taka wannan ƙasar ba qablana, kahinmu, limafazatiha, saboda sahararta. Wa anta awhadu ahli al-ardi fil hiyali wat tadbiri, babu irinka a ƙasan nan wajen sanin dubaru na shiga ainihin wato sahara da kuma shirin. Fa khudh ma'aka man ahbabta, ina son duk sojojin da kake so ka ɗiba, wata bi athar alqawm, ka bi bayan waɗannan mutane, fala allaka an talhaqa bihim, mai yiwa ka haɗu da su, wa tukhlisu sahibana, ka tsamar da mutumin mu, min aidihim, daga hannuwansu, tunda an ce mutum 100 sun tafi da shi ko kai ko ka san hanyoyin yankin nan, don aka ɗibi adadin da kake so ka bi bayansu. Subhanallah. Fala in fa'alta dhalika latakunanna alfarhatul kubra, ya ce wallahi in kai hakan za mu ji babban jin daɗi, za mu yi farin ciki mai girma. Faqala Rafi ibn Umaira, Rafi dan Umaira yake cewa hubban wa karama, na karɓa wannan maganar taka, zan yi aiki da wannan umarni naka, ina mai nuna maka matuƙar so da kuma matuƙar girmamawa. Thumma innahu fil hal, nan take intakhaba, sai zaɓi mai ata farisin, mahayi na dawakai shidadan masu tsanani, mutum 100, minal musulmi, na daga cikin musulmi, wa azama alal masiri, ya himmantu da tahiya. Fa'atatil bishara, sai ga albishir ya zo na abin da ya kwaru, ila Khawla, zuwa ga Khawla, cewa dan uwanta Rafi yana da rai, shine bi masiri Rafi ibn Umaira, ta hanyar tahiyar Rafi'u dan Umaira ya karbo dan uwanta, wa mamma ma'ahu fi talabi akiha, wajen neman dan uwanta Dirar. Fatahallala wajhuha, sai ga fuskarta tana walqiya, farhan, tana mai farin ciki, wa asra'at, ita ma ta yi sauri, ila lubsi salahiha, ta sa kayanta na faɗa, wa rakibat jawadaha, ta hau ingarman dokinta, wa atat ila Khalid ibn al-Walid, ta koma zuwa wajen Khalid dan Walid. Summa qala lahu ayyuha al-amir, tace ya kai wannan shugaba namu, sa'altuka bi tahiril mutahhar, ina tambayarka, ina roƙonka don mai tsarki abin tsarkakewa. Waye? Tace Muhammad sayyidil bashar. An fahimta ko? Wannan ba babin tauhidi muke ba, bale mu ce tawassalinta yayi ko bai ba, kuma ita ba mai shari'a bace, bale ka kafa mun mutane hujja da shi. An fahimta ko? Jayyid. Tace a na roƙe ka saboda mai tsarki abin tsarkakewa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, illa ma sarahatni ma'aman sarrahta, sai ka saki dama ta tare da waɗanda ka saki damarsu, ma'ana ka bani dama. An gane ko? Fala'alli, mai yiwa, an akuna mushahada lahum, in zamo ko mushahida lahum, mai musu shaidu. Faƙala Khalid li Rafi, Khalid ya ce ma Rafi, anta ta'lamu shaja'ataha, wannan fa ka san Khawla ce, Ya Azwar, ka san jarun takatta, fa khudha ma'aka, je tare da ita. Fa qala lahu Rafi: as-sam'u wa ta'a. Rafi ya ce, naji umarninka kuma zan maka biyayya. Wartahala Rafi'u, Rafi'u yattahi wa mammahu, da waɗanda a tare da shi. Wasarat Khawlatu fi athril qaumi, ita ma Khawla tabbi mutanen, walam takhtalit bihim, bata garwayu da su ba a matsayinta na mace. Wasara ila an aqraba min ina ne, Saliya ko yattahi, sai dai kusa da wani gari da ake kira Saliya. Qala, yace, fa nazar Rafi'u, sai Rafi'u yana biyar shiga tun inda ya hito, amanin sai ya duba, falam yara lil qaumi asran, bai ga shiga mutanen ba. Fa qala ashabi, sai ya ce ma abokan tahiyarsa: abshiru, albishirinku, mun riga mutanen zuwa nan. Fa innal qauma lam yasilu ila hahuna, mutanen ba su iso nan ba. Me yake faruwa? To yanzu mu kwakwanta, mu yi musu kwantan bauna kenan. Thumma innahu kamuna bihim fi wadin, sai ya ɓoye musu a wani wadi da ake kira Wadil Haya. Fa bainama hum kaminuna, muna na a ɓoye, idza bi gabratin, sai ga kura kalla hatta bayyana kenan, ga sunan tai. Fa qala Rafi'u li ashabi, sai Rafi'u yace ma mutanansa: aiki zu khawatirakum, ku motsa sunananku, wantabihu, ku halka. Fa aikazal qawmu himamuhum, mutanen suka motsa himmominsu, wa baqaw fi intizaril adu, suka tsaya suna jiran makiyan. Wa idha bihim qad ataw, sai ga makiyan sun zo, su ku suna lallabe. Me zai faru? Wuta za a ba su. Wa hum muhdiquna bi Dirar, su mutanen suna ce sun kewaye Dirar, yana tsakiyar su. Falamma ra'a Rafi zalik, suna kawo wa Rafi'u yana ganin wannan, kabbar, ya ce Allahu akbar, wa kabbara almuslimuna ma'ahu, musulmi tare da shi suka yi kabbara, wa hamalu alaihim, suka kai musu hari. Falam yakun ghaira sa'a, ba yi awa guda ba, hatta khallasa Allahu Diraran, sai da Allah ya kubutar da Diraru, wa qataluhum jami'an, sun ka kashe su baki ɗaya, wa akhadhu menene salbahum, kayan su na yaki kuma suka karɓe su. Lokaci yayi ta yanzu kissa bata kare ba. Idan Ubangiji ya kai mu, insha Allah za mu ci gaba da wannan kissa. Abinda mun ka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya gafarta muna. Allah ya taimake mu don sunayen mu ne masu tsarki da sifofi madaukaka, ya cire muna fargaba da tsoro a cikin zukatanmu, musamman na muke. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka don sunayenka masu tsarki, don sifofinka maɗaukaka, Allah ka ba mu ruwan sama masu albarka. Allah ka saukan muna ruwan sama masu albarka. Allah, muna buƙatar ruwa. Allah ka ba mu ruwa masu albarka. Allah ka ba mu ruwa masu albarka. Allah ka ba mu ruwa masu albarka. Allahumma githna, Allahumma githna, Allahumma githna bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.